Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi. Kamar da kuka sani, shirin namu na Kallabi shiri ne da muke gayyatar manyan mata wanda suka jima a harkoki daban-daban, kuma wanda suka kasance masu kishin ƙasa da kuma kishin ma mata, wanda kuma suke son ganin ci gabar al'umma, musamman ma mata da ma matasa. To a shirin namu na yau dai masu kallon mu, maudu'in namu shine inganta lafiyar ƙwaƙwalwar ƴa mace, wadda a yau muna tare da ƙwararriyar mai horaswa wadda za ta mana bayani dalla-dalla game da wato muhimmancin inganta lafiyar ƙwaƙwalwar ƴa mace. To masu kallon mu, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. To kafin in bayyana muku dai baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da masu kallon mu, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na wato Kallabi, inda a yau dai masu kallon mu, kamar inda na bayyana a baya, za mu yi magana ne game da inganta lafiyar kwakwalwar ya mace, inda kuma a yau muke tare da ƙwararriya wacce za ta mana bayanai dalla-dalla game da hakan. To barkanmu dai da kasancewa tare da ke.
Barkanmu dai.
To na bayyana masu kallon cewa a yau muna tare da babbar baƙuwa wadda za mu hira da ita, amma kuma a daidai wani lokacin zan so ki ma masu kallon mu bayani game da wace ce muke tare da ita a cikin wannan shirin namu.
Okay, sunana Bilkisu Muhammad. Ina yin aikin coaching, counseling da faɗakarwa akan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Yawwa.
To za mu so mu ji bayani game da wato ƙwarewarki a wannan harkar naki na wato ba da shawara da kuma wato horarwa.
To a kullum dai kai ɗan neman ilimi ne. So zancen ƙwarewa ban san me zan ce ba, amma dai kullum cikin neman ilimi nake. Na yi su neurolinguistic programming. Akwai a lot of certifications dai da na yi akan mental health first aid, na yadda ake ilmantar da mu na yadda zaka kula da lafiyar kwakwalwarka haka kula da ta wani. Da kuma cognitive behavioral therapy da su wani three principles coaching. Akwai dai da yawan neman ilimi da muka yi da kuma muke kai har yau don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma.
To amma da farko dai zan so in ji menene ya janyo ra'ayinki kika ga cewa ya kamata shiga wato wannan harkar, har ma kika je kika nemo wato ilimi haka.
Wa'azi na je ni a Annur Masallaci. Sai matar take ta zancen yadda mata yanzu suna cikin wahala, suna cikin damuwa sosai. Irin mace kawai kana ganin ta tana tafe ne amma ba lafiyar ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma mu muna yawan tunanin lafiyar ƙwaƙwalwa ciwo ne, sai kana da ciwon hauka kake da baka da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ba mu san akan cewa a koyaushe kana da wannan problem ɗin lafiyar ƙwaƙwalwa ba, ko kana low ko kana high, abin yawo yake, amma a koyaushe akwai ta ita lafiyar ƙwaƙwalwa, kowa yana da nashi. So a wannan wa'azin da na je ni, sai take ta zancen in akwai mata da za su iya su, tana roƙon a fito a nemi ilimi a taimaki al'umma. To ko da na je neman ilimin, sai na je ni wai ni zan je in nemi ilimin taimakan al'umma. Ashe kaina zan fara taimakawa. Sai da na fara neman ilimin, sai na ga ashe ni kaina wani abun ban ma san ina da shi ba, ban ma san matsala ba ce a rayuwata.
Tabbas.
Sai daga neman ilimin, to da na fara kuma sai na ga ya taimaki rayuwata sosai. Taimakon nan da ya min akan rayuwata da ko kan zamantakewar aure na da kan tarbiyyar aure ‘ya'yana da zama da ‘yan uwa da abokan arziki, sai na ƙara ganin mahimmancin ilimin, sai na ga dole kawai in fita in yaɗa shi.
Tabbas, gaskiya abu ne mai kyau. Yanzu zamanin nan ma yawancin mutane zaka ga mutum lafiya ƙalau, amma kuma sai ka zauna a bayan fage tukuna mutum zai iya zayyana maka abin da ke damun shi, wadda kuma gaskiya in ce abu ne mai kyau wadda wato kika fara, kuma muna fatan dai mu samu mata irin ki masu dimbin yawa inda za su taimaka a wannan ɓangaren. To a za mu ji ga tambayar mu na gaba, inda za mu so mu ji ko shin wato a farkon farawanki na wato horarwa da kuma bayar da shawara, shin kin fuskanci wato wani ƙalubale?
Akwai. Dan ni dai a rayuwata Na yi aiki farkon aure na, amma daga baya ban yi aiki ba. So fitowa daga zaman gidan nan, duk da dai shi ma wani experience ne sosai na hidimar aure da 'ya'ya, ba ƙaramin aiki ba ne shi ma. Amma fitowa na ɗin da na yi, da su zuwa neman ilimin, da su irin kuɗin da zaka kashe akan neman ilimin, da time ɗin, duk ya jirkita rayuwa ta gaba ɗaya upside down. So sai da na yi da gaske, ba don saboda daɗin ilimin ba, da kuma sanin mahimmancin shi, da kuma yadda nake da passion in so in taimaka a al'umma, sai ji kamar in koma gida in ci gaba da zama na kar in yi komai. So gaskiya it was very challenging daga farko, saboda komai canja ya gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
Eh, amma kuma a kullum ma, ko a yanzu, wata rana in na tashi sai in ji kamar ka in tashi in yi wani abu. Amma in na tuno da mahimmancin abin da nake yi da dalilin da yasa nake yi, sai in ƙara jaddada niyyata, sai in tashi in ci gaba.
Tabbas. To yanzu da ke cikin wato wannan harkar, akwai lokacin da kika taɓa ji cewa kai kin gaji da wannan aiki, ko kuma akwai wasu wato ƙalubale da ke fuskanta a cikin wato wannan harkar har yanzu?
So da yawa, a kullum zaka ji ka gaji. Saboda mutum zai zo ya gaya maka wani abin da kwakwalwarka ma in ba ta iya ɗauka ba dan an yi training ɗinka ba. Irin matsalolin da ke cikin rayuwar zamani, sai dai kawai Allah ya ƙara iyar mana. So wata sa'in in an zo ana maka magana, suna yi su unburdening su su samu sanyi, kai kuma wata sa'in sai ka ji ka ɗauki nauyin duk a kanka. Ba dan kana da ilimin ba, kana neman hanyar da zaka taimaki kanka, ka ɗan raga wasu abubuwan, kuma ka ɗan yi kai ma supporting kanka, kuma kai kanka yadda ake zuwa a maka magana, kana zuwa kai ma ka yi wa wasu magana. So wata rana wani abun aka zo maka da shi, sai ka ji ya maka nauyi da yawa. Haka so akwai, yana da tashi irin wahalar.
Tabbas. Yanzu za mu koma ga ɓangaren lafiyar kwakwalwar ya mace. Shin wasu irin wato matsaloli ne na wato ƙwaƙwalwa wadda mata suke fuskanta a wannan zamanin?
Wallahi suna da yawa.
Ko za ki iya fayyace mana wasu daga ciki?
Mainly ni na fi ganin matsalar aure. So da yawa duk inda mace ta zo miki, to in kin gabata da auren, tana neman mijin. In kuma tana da auren, tana complain ɗin mijin. So da yawa matsalolin kenan, ana neman mijin ko ana complain ɗin mijin. So sai ki ga irin in baka gane kai wane ne ba, in baka gane darajarka a rayuwa ba, in baka gane menene ma dalilin da kake duniyar ba. Kin gane? Sai ka manta, ka bari damuwa duk ta cika maka cikin ƙwaƙwalwa. Yanzu yau zaki ga wata tana damuwar neman miji, gobe ta samu mijin, ta yi auren, tana complain ɗin mijin.
Tabbas.
So a koyaushe ita rayuwa daman Allah ya halicce mu ne don ya yi testing ɗinmu. Amma mu mun sa wa ƙwaƙwalwarmu akan cewa muna so mu samu perfection a rayuwa. To wannan tunanin shi yake ƙara ba mu matsala a rayuwa. Na akan cewa ba za mu gane akan cewa ita fa rayuwar nan test ce ba.
Kwarai da gaske.
Ba za ka samu yadda kake so ba a koyaushe. So a duk inda kake, ka fahimci ga halin da nake ciki, ka gode wa Allah da rahamomi da ni'imomin da kake da, don duk girman matsalarka akwai ni'imomi a tattare da kai.
Tabbas.
Kullum ni'imomin nan are uncountable. Abubuwa da yawa that we take for granted, ba ma gode wa Allah da wa'annan ni'imomin. So in baka fahimci kai waye ba, kin ga kaman WHO ta yi defining ma'anar lafiyar ƙwaƙwalwa shine ya zamanto ka san kanka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zamanto kana iya resilience, kana iya zama, kana iya ka fuskanci matsalolin rayuwa da ƙarfin imani da tawakkali. Na uku, ya zamanto kana ƙara daraja, kana neman abin kanka, kana ƙara daraja a rayuwarka. Rayuwarka tana da amfani, ba wai kawai kana nan kai ba nan ba kai ba can ba, ba ma'ana. Na huɗu kuma, kana ƙara daraja a community ɗinka. So kin ga waɗannan abu guda hudun su suke defining menene ita lafiyar ƙwaƙwalwa.
Tabbas.
So a na farko ma, idan baka san kai wane ne ba, in mace bata gane ita wace ce ba, me amfaninta a rayuwa, me purpose ɗinta, In kana cikin damuwa, me yake sa nake tunanin abin nan ya zama damuwa? Dan abin da yake damuwa gare ni ba lallai damuwa ba ne a gare ki.
Hakan.
Kowa da irin kalar damuwar shi, ko ba haka ba? So idan baka gane duk waɗannan abubuwan ba, baka san kanka, ka san meye yake da mahimmanci a rayuwarka, ka san me zaka iya, meye ba zaka iya ba, duk waɗannan, to kana cikin damuwa. So a koyaushe a cikin situation ɗin da kai finding kanka, the most important thing is ka gane kanka. To amma so da yawa yanzu ba ma ganewa.
Haka ne.
Saboda pressure ɗin society, rayuwa, akwai ƙa'idojin da aka sa mana na rayuwa akan cewa wai sai kana da wa'annan ƙa'idojin, kana da wa'annan abubuwan, shine rayuwarka ta yi kyau. Kuma ba haka ba ne, kowa da irin albarka da arzikin da Allah ya mishi.
Ƙwarai da gaske.
Kowa nashi kalar shi daban ne kuma.
Shin mutum na iya, ko kuma ce mata suna iya ganewa cewa suna da tattare da wannan matsalar, wato kwakwalwar, lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma abu ne wadda yake ɗaukar lokaci kafin mutum ya gane cewa yana tattare da wannan matsalar, ko kuma sai an tunkari mutum an ce wacce kina tattare da wannan matsalar?
To ita lafiyar kwakwalwar kowa yana da shi, amma matsalar ta yana varying. Akwai inda ya zama ciwo sosai, ciwon hauka. Akwai wanda ya zamanto ba sa iya amfani da rayuwarsu, duk abin da suka tashi za su yi sai su ga ba za su iya ba, kullum cikin damuwa suke. So kamar akan 0 to 10 zaki ce, akwai inda kwata-kwata baka da lafiya completely, sai da magani ko sai an kai ka an sama maka taimako. So kowane level daban ne. So it depends on level ɗin da kake. Akwai waɗanda suke striving, akwai wanda kana ɗan kwatantawa, amma ita dai rashin lafiyar sosai, kafin ka gane ma kana da ita sosai na sosai ɗin, sai ka yi sati 2 kana cikin tsananin damuwa, ba ka iya ko dariya. Kin gane, akwai alamomi, ko ki ga mutum yana abin da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba. Kin gane?
Kamar mutum na da ɗan taɓin hankali, ko kuma yana ɗan, sai ka dinga tsammanin ko a wacce tana shaye-shaye ne, alhalin ba ta yi, sai ka dinga abubuwa kamar ba yadda ya kamata ba.
Ba ta yi. To kin ga wannan ma ya shiga cikin wannan halin damuwar. Ko irin yawan dariya, wata wata ita nata zai zo da sadness, wata kuma zai iya zuwa da yawaita dariya. So alamomin shi daban-daban ne. Shi yasa dole sai ka samu wanda zai iya supporting ɗinka, ya taimake ka ka gane. To ko mu ma kin ga yanzu a haka ni ina gane, zan iya zama da mutum mu gane, amma akwai cases ɗin da ba zan iya ɗauka ba, sai na yi referring to psychologists ko psychiatrist doctors. Don mu ba ni, I'm not a psychologist, amma dai ina ilimin, a yanzu haka ina karanta psychology ɗin ma.
Kina da ilimin shi.
Muna da koyan ƙanana ƙananan ilimin, amma dai ba mu kai ga wanda za ka yi treating severe cases ba. Amma irin na yau da gobe, damuwa da kuma ɗan little abubuwa, muna supporting mutum ya samu taimakon da yake buƙata.
Tabbas. To me kike ganin cewa shine muhimmin abin da za ki iya yi domin jawo hankalin mata?
Gaskiya na farko shine ka gane kanka, ka san kai wane ne, ka san me za ka iya, me ba za ka iya ba. Kuma a yanda kaken nan ka gane akan cewa kai halitta Allah ne, kuma shi Allah baya abu ba daidai ba. Allah ya halicce ka, ka gode mishi. Inda baka kasa za da ba a cewa in ka kasa, akwai abin da ake kira self acceptance. So self acceptance, ka yi haƙuri, ka accepting kanka, ka karɓi Ya ka karɓi kanka da kanka, ni ne wani, haka nake.
Ka karɓi kanka.
Amma dan na ce haka nake, ba wai in zauna haka ba kuma ba zan ƙoƙarta na in taimaki kaina ba. Kin ga komai na Ubangiji akwai hikima a ciki. Abin da baka iya ba, za ka iya samun wani ya taimaka maka.
Haka ne.
Kuma in ka kasa, kasawa ba wai yana nuna baka iya bane, ba wai yana nuna kaskanci bane kasawa. Kasawa yana taimaka maka da humility, yana taimaka maka ka tuna akan cewa kai duk yadda kake akwai abin da ba za ka iya ba, saboda kai bawan Allah ne. Ai Allah ne mai perfection, shine ya iya komai ko?
Haka ne.
Mai kowa mai komai. So irin wannan kasawan, so da yawa in muka kasa sai mu ga kaman ai mun kasa, sai mu taɓa wa kanmu wahala da su tunani da Frustration da guilt da waye, duk irin wa'annan abubuwan. Amma in ka gane akan cewa kai ɗan adam ne, baka cika 10 ba, tara kake, sai kika ka gode wa kanka. Kin ga yanzu matsalolin, a'a, wata wai kai baka ne, kai fara, a'a gashi, a'a jiki. Mata kullum yanzu aji ai ta ɓata jiki.
Ƙwarai da gaske.
Ga bleaching, ga wannan body enhancement ɗin da ake yi, masifa ce babba da ta shigo mana. Sai kiga ba mutum ba shi da kwanciyar hankali. Amma haka Allah ya halicce ka, ka gode wa Allah, ka duba ka ga a yanda kake ganin wata, ko in tana da fari, in kai kana ganin kai baki ne, a yadda kake ganin ta, ita ma tana da nata shortcomings ɗin ai.
Ƙwarai da gaske.
Akwai abubuwan da ba ta da.
Haka ne.
A yadda kike ganin wata tana da ilimi, ke ba ki da. In ita na boko take da, ke kila kina da na addini. In ita arziki take da, wata duk arzikinta ba ta da kwanciyar hankalin da ke kike da. So kowa da irin arzikin da Allah ya mishi. Kuma idan ba mu fara gane haka ba, muna gane mu waye, muna gane darajar kanmu, to ba inda za mu je. Saboda haka dole mata su tashi su gane akan cewa akwai darajar kai da za su gane, su nemi ilimi. Gashi yanzu ilimi is at the tip of your fingers, ba wahala. Kina shiga Google, makaranta ce guda, duk abin da kika sa za ki gane. Kuma wai da sai mu ga ranar na je wani conference last week, manomi ne ya zo yake magana, ya ce wai da suna tunanin 'yan ƙauye ba su da access to social media. Da suka yi research, sai suka yi realizing akan cewa 'yan ƙauye sun fi ma samun information a YouTube akan rediyo. Ba yawanci sai da an ce wai ta rediyo ake
Ta rediyo suke jin labarai.
Suna downloading abubuwan YouTube din na aje a musu akan flash. Suna da yadda suka san suke jin labaransu sosai YouTube ɗin nan. To kin gani, da ban ma sani ba sai lokacin. So duk yadda kake gani akwai ilimi a kusa da kai. Da ita da mace ya kamata akan cewa ta mai da hankali, ta gane ita wace ce, ta san darajar kanta, ta kuma gane akan cewa duniya ba a zo a tabbata a ciki ba. Yau idan na mutu, me nake so a tunani da rawa-rawa a social media, ko kuma da ilimin da na ƙarawa bayan Allah? Ko baka fito ka ba da ilimi ba, daga tarbiyyar 'ya'yanka da makwabtanka da 'yan uwa da abokan arziki, you can make a difference a rayuwar mutane. Kuma mata muna neman mu koyi yadda za mu dinga supporting junanmu. Wallahi sai ka je waje, namiji ya taimake ka, yi supporting ɗinka, mace ba ta yi ba.
Kwarai da gaske.
So mu ne babban matsalar kanmu.
Tabbas. Yanzu za mu ji ga wato tambayar mu na gaba. A wacce in yawancin lokuta suke ga cewa iyaye idan suka samu matsala a zamantakewan auren su, daga ƙarshe sai a sauke wa 'ya'ya. Me za ki iya ce game da wannan batun?
Ai wannan duk we're all guilty. Ni kaina ina yi, amma sai na gano akan cewa abu mai mahimmanci ka nemi ilimi, ka gane daga ina emotions ɗinka yake zuwa. Kin gane?
Tabbas.
Yawwa, in ka gane yadda za ka yi managing emotions ɗinka, ka samu wannan ilimin kwakwalwar, ilimin kai waye, self awareness ɗin. So wata sa'in za ki ga in abu ma ya fara tada maka hankali, za ka gane. Akwai tools da muke koyarwa mata yadda za su gane. Kuma ko ni ma ya taimake ni, dan da wata sa'in ranka ya ɓaci, sai ka zo zaka huce akan 'ya'ya. Abu da yawa yana faruwa, wai sai a ce ana haƙuri. Yawa, irin wannan unhealthy haƙurin. So da yawa ba sunan shi haƙuri ba, don saboda idan baka canja tunanin da ke cikin kanka ba, to baka canja, baka yi haƙuri ba. Amma kawai in kisan shi babban haƙuri shine in kana da ikon ramawa, ka yi haƙuri baka rama ba, shine the biggest form of haƙuri. Amma so da yawa haƙurin da muke yi, unhealthy one muke yi ba.
Gaskiya.
So sai ki ga wai kana sunan kai kayi haƙuri, amma ba haƙurin gaske ba ne, kuma kana building resentment da frustration a cikinka. To irin wa'annan tara damuwar a cikin zuciyarka, sai ki ga kawai ka exploding, ka huce akan yara. Su yara ba su san me ke faruwa ba. Saboda haka ya kamata a ce iyaye mata su nemi ilimin yadda za su yi managing emotions ɗinsu.
Irin damuwa da su takaici da baƙin ciki da kake ji, akwai abubuwa da yawa da muke koyarwa na yadda ake managing ɗin shi. Saboda haka a koyi managing ɗin shi. Kin ga sai a ce maka ka yi haƙuri, amma ba a gaya maka yadda kake haƙurin nan ba. So in ba ka gano irin wa'annan abubuwan, hanyoyin ga yadda zaki bi ki haƙuri. Kina so ki haƙuri, na farko sai kin gane tunaninki da me ke ja miki wannan ɓacin ran. Saboda duk muna da abubuwan da muka ɗauka da mahimmanci daban a rayuwa. So akwai values ɗinka, idan baka living a daidai da values ɗinka, abubuwan da yake da mahimmanci a rayuwarka, idan baka ganin shi yana inganta a rayuwarka, yana ja maka takaici da baƙin ciki. So sai ka gane duk waɗannan abubuwan shine zaka iya ma gane yadda zaka yi haƙurin. Da abin da zan faɗa shine mata su nemi ilimi. Kuma mu taimaka mu ba junanmu support, in that in mace ta zo maka da damuwa, dan ke ba damuwa bace a wajenki wannan abin, doesn't mean ita bai zama damuwa a wajenta ba.
Tabbas.
Kin ga ina ta faɗan yadda daban-daban muke, individual differences ɗin nan. Yanzu ya sai ta je wajen uwarta ta kawo kukan abu ya faru a gidan miji, ba a san irin damuwar da ke zuciyarta ba ko takaicin da take ji. Amma uwar za ta ce, "Je ki koma ki yi haƙuri, ni ma haka nake yi." Wata sa'in ko an san a yi haƙuri, ni wallahi ba wanda ya kai ni san aure da darajar shi da sanin darajar shi. Ina faɗakarwa akan cewa dan duk waɗanda kike ganin yanzu ba su da auren, rabin su neman auren suke. Darajar mace so da yawa a gidan miji ne, amma idan Allah bai baka ba ko baka auren, zaka kwantar da hankalinka, kai haƙuri da yadda Allah ya kaddara maka rayuwarka, kai appreciating. So it's good iyaye mu faɗakar a yi aure, amma wata sa'in ƴarki ta miki magana ma ta samu kwanciyar hankali, ai arziki ne.
Tabbas.
Wani maganan ba wai ana yin shi ba ne don sai kayi faɗa, ta dai ta sauke mai ke ranta. In hankalinta ya dan kwanta, sai ki ce mata, "To, ki haƙuri, rayuwar haka ta gada." Sai ki ɗan yi supporting ɗinta. To kin ga wannan ma duk yana da importance.
Tabbas. To musamman maganan yadda mata, yawancin mata ba sa goyon bayan 'yan uwansu mata, kuma kamar da ake cewa maganin ciwon ya mace na ya mace ce. Ko da safen nan ma akwai wani abin da na karanta inda yawancin mata ma suke ƙorafi game da yadda wasu matan su ne kan gaba a shafukan yanar gizo wajen zagin 'yan uwansu mata. Kuma kamar yadda kika faɗa, kowace mace ta bambanta, kowa da abin da take ji da kuma abin da ke bata mace da kuma abin da ke damunta. Amma kuma yawancin wato yawancin lokuta sai ga cewa maza ma sun fi wato mara mana baya fiye da wato matan. To muna fatan dai masu kallon mu, musamman ma mata ma, suna sauraron wa'annan bayanan naki, domin abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, kuma yawanci ana ƙorafi a kan shi saboda mata a yawancin lokuta ba sa goyawa 'yan uwansu mata baya. To a daidai wani lokacin zamu ɗan je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu, a dakace mu. Ta masu kallon, barkanmu da dawowa. Har yanzu muna nan a cikin wato shirin namu na Kallabi tare da Hajiya Bilkisu, inda muke magana game da yadda za mu inganta wato lafiyar kwakwalwarmu a matsayinmu na mata. To barka dai da kasancewa tare da mu. To barkanmu da dawowa kuma daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba shine yawancin lokuta sai kika cewa mata suna ganin cewa idan har ba namiji ne zai faranta musu rai ba, ba za su kasance cikin annashuwa da kuma farin ciki ba. To ko za ki iya mana bayani game da haka?
Su da yawa kan muna da wannan, kuma ai ya danganta da yadda aka tasar da kai ne. Ita ya mace tun tana karama za a nuna mata ta koyi girki, ta koyi kula da gida, ta koyi wannan, ta koyi wancan don ta faranta wa miji. So kin ga duk rayuwarka abin da aka koya maka kenan. So kin ga ba laifi dan mace ta yi wannan tunanin. Amma yadda rayuwa ta zama yanzu da yadda mazan su ma suka zama, ina ba da shawarar wa mace again, Ta fahimci wace ce ita, ta san darajar kanta. Ya zamanto duk abin da zaki yi ya fara zama dan Allah za ka yi shi. Saboda me yasa? Idan ka yi abu dan Allah, baka zama disappointed. Of course sometimes you will be disappointed in mutum bai yi appreciating ba, amma kai ka san dalilin da ka yi, dan Allah ka yi. So kin ga ya koma ga mu gane akan cewa shi aure bautar Ubangiji ce.
Tabbas.
Ibada ce. Duk sanda ka ɗauke ta ba ibada ba, to za ka samu matsala. Idan ka gane kana abu dan Allah ne, za ka samu, za ka ji ɓacin rai saboda kai ɗan adam ne, kuma dole wa'annan su fushi da anger ɗin da guilt, duk dai irin negative emotions ɗin nan, ba yadda za a kace za ka yi rayuwa ba su. So dole za su zo maka, amma na farkon ka dai kai ka san dan Allah kake auren nan.
Tabbas.
Duk abin da zaki a ciki, ki jaddada niyyarki. Kina girki ne, roƙi Allah, ya Allah ka karɓa min. Sai ki ji wani farin ciki a ranki ma in kina yi.
Tabbas.
Ya zo shi ya ci, ya ce bai yi daɗi ba, oho, kin san kin yi da niyya mai kyau, kin gane? To kan ma ce dai ohon, because wannan duk abin da zaki ba zai yaba ba.
Haka ne.
Yawwa, amma ke kin san kin yi dan Allah. To what sign irin ohon nan na in suka zo ba a yabawa, sai sa kai ma sai ka slacking, sai ka daina.
Tabbas.
Sai a tare a lalace. To a koyaushe in kana tuna kanka da lahirarka da kwanciyar kabarinka, sai kai tunanin, okay, dan Allah nake yi, bari in ƙara jaddada niyyata. Za ki ji ba daɗi.
Haka ne.
Amma a ranki kin san dan Allah kika yi, ba komai. The number one thing dai a wannan situation din na aure shine ka gane ka mai da niyyar ka ya zamanto dan Allah ne. In kai dan Allah kuma kai dan kanka. Kin yi wanka, kin yi kwalliya, waye zai fara jin daɗi a jikin shi? Sai kin ji daɗi a jikinki kafin ma wani ya gani ya yaba.
Haka ne.
Yawwa, so ki dan kanki, ki kalli kanki a madubi, ki appreciating kanki, ki gode wa Allah da halittar da ya baki da ikon da ya baki ki hakan. Ko wanke kanki kika je kika yi a salon, sai kin ji iska a cikin kanki.
Ƙwarai da gaske.
Kafin wani ya zo ya yi ya yaba shi. So kin ga in ka yi dan Allah, sai ka yi dan darajar kanka as a human being na you deserve it. Yawwa, to in miji ya zo ya yaba, falillahi alhamd. In bai yaba ba kuma,
Ke kuma kin ji daɗi a jikinki ba? Amma bai yaba ba, ke kin ji daɗi a jikinki tunda kin ba kanki.
Kuma insha Allah da ladanka wajen Ubangiji. Kin ga bai zube ba.
Haka ne.
Amma wai sai ki ga mace ita in miji ba in ta yi miji bai appreciating ba, ta yi ta fushi. Another thing is su ma mazan nan mu ringa tausaya musu. Kullum ai ta mata, ai ta mata, ai ta mata. Maza ma fa suna going through a lot. Su ma suna da feelings ɗin nan. Kuma yanda na ce an tada mace akan cewa komai ya zama akan namiji, shi kuma namiji an tada shi an gwada mishi akan cewa kar ya nuna feelings ɗin shi, kar ya zama vulnerable. Kin gane? So sai su ta bottling up abu a cikin zuciyarsu. Me yasa zaki ga maza sun fi mutuwa da wuri? Saboda baƙin ciki da takaici da yake cin su, kuma ba sa iya gaya wa kowa. Sai a ce kar ka yi kuka, kai ni ba mutum ba ne? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawaye in baƙin ciki ya mishi yawa. So kin ga su ma mazan dole mu ringa tausaya musu da nauyin kula da mu a murran nan ta yau, yanda abu yayi wahala. Duk mata ba ma wannan tunanin, kullum sai dai mu ringa yayi bai daidai ba, yayi ba daidai ba. Kina zauna ki nazarin abubuwan da yayi daidai?
Haka ne.
Kina appreciating in shi? In mace ta zo nan in mata muna marriage counseling, one of the first things da nake cewa ku rubuta, in ta zo ta dinga complain akan me mijin yayi da ba daidai ba. Wallahi wata in kika ce mata ta rubuta abu biyu ko uku da yayi daidai, ba ta iya tunawa. Kina zaune gidan mutum, yana ciyar da ke, yana shayar da ke, yana kula da ke. Na san nauyi ne Allah ya dora musu, amma a hakan ma in ka samu mijin da ke wannan arziki ne a zamanin yau. Dan mazan da yawa sun zama irresponsible su ma.
Haka ne.
Sun bar wa mata wani nauyin. So kin gane, so da yawa ya kamata mu ringa tausaya wa juna, muna samun empathy for each other, to shine zai taimake ka.
Ƙwarai da gaske. To muke ganin cewa shine babban matsalar mata a wannan zamanin namu?
Sai in ce kaman kwaikwayo. Kai a'a, zan koma in ce rashin ilimi.
Dan a koyaushe kin ga ko duk abin da kake feeling yana zuwa daga irin tunaninka ne. A koyaushe feelings ɗinka, so duk za ka yi tunani, idan ka yi tunani sai ka yi feeling abin da ka yi tunani. Shi kuma feeling ɗin shi yake sa ka yi behaving in a certain way.
Haka ne.
So a koyaushe feelings ɗinka yana zuwa daga tunaninka ne. Kuma Allah ya halicce mu masu tunani. Ƙwaƙwalwar ɗan adam a rana tana tunani sama da 70,000. Wani riwayar ko research ne zan ce.
Bincike.
Bincike ya nuna har 80 to 90,000. So ki yi imagining irin tunanin da muke yi a koyaushe. Ƙwaƙwalwar mu kullum cikin tunani take. Kuma ko kana bacci kana tunani, mafarki ne.
Haka ne.
So saboda haka duk abin da kake tunanin shi kuma haka za ka ji shi a jikinka. Kuma yadda ka yi feeling ɗin nan haka za ka yi behaving. Kin ga ba za ka iya canja tunaninka ba.
Haka ne.
Dan tunanin zuwa maka kawai yake. Shi yasa Allah ba zai mana hisabi akan tunaninmu ba. Feelings ɗinka ma ba za ka iya controlling ɗin shi ba, amma za ka iya managing. Kuma ba za a mana hisabi akan feelings ba. Amma tsakanin yadda muke ji da kuma yadda muka yi behaving shine muke da free will. A nan ne za ka iya zaɓen ya za ka yi behaving. Saboda akan behavior, abin da ka yi, Allah zai maka hisabi a kai. Kin gane?
Na gane.
Saboda haka a koyaushe it is very important mace ta gane kanta, kuma duk waɗannan abubuwan ba za ka iya fahimtar su ba sai kana da ilimi.
Haka ne.
Kuma irin iliminka, irin zurfin tunaninka. Shi tunanin nan shi zai sa ka yi feeling abu. Daga tunanin shine za ka yi yadda za ka ji a jikinka. Daga yadda za ka jin kuma yadda za ka yi behaving. So as long as ba ka da wannan ilimin, ilimin shi zai taimake ka ka gane yadda kake ji. So zurfin iliminka, zurfin irin tunaninka.
Tabbas.
Saboda haka babban matsalar mu ta yau shine neman ilimi. Kuma neman ilimin ba wai ilimin duniya ba kaɗai, na addini. Shi kanshi na addinin sai ka yi nazarin yadda yake amfani a rayuwarka.
Haka ne.
Banda neman ilimi, kwaikwayo kamar yadda na faɗa. In wance ta yi kaza, ke ma sai kin yi. In ka shiga social media, kowa ta tashi sa abu a social media, mai kyan take sa, ba wanda take sa mara kyan.
Haka ne.
Kuma kowa tana da abu mara kyau. Ranar muna hira da wata, sai take cewa wai ina burge ta saboda kamar bani da matsala a rayuwata. Sai na ce, haka kike tunani? Na ce aiko ina da su da yawa kwa. Amma sanin yadda za ka yi managing kanka. Duk wacce kika gani, duk wani ɗan adam da zai ce miki bashi da matsala, wallahi ƙarya yake.
Ƙwarai da gaske.
Ai rayuwar a kanta aka gina ta, a kan challenges ɗin rayuwa. Allah ya yi testing ɗinmu. So kowa yana da kalan matsalar shi. Wani ya santa, wani bai ma santa ba, yana tafe da shi. Kamar yadda na ce miki, da na fara neman ilimin nan, wasu abubuwan ban ma san damuwa bace a rayuwata. Sai daga baya na gano. So kwaikwayo, in kin ga wata tana abu, ba dole sai kin yi irin shi ba. Don kin ga mutum ya sa abu a social media, a'a ita ta ji daɗi, mijinta na santa. Kin san me ta yi going through har suka kai wannan gurin da mijinta?
Sosai.
Kin san foundation ɗin da irin haƙurin da take yi a gida? Kwanaki an sa mana hoton wata irin ideal family za a ce a wani group ɗinmu. Sai kowa tana da tana ta menene goals, irin tana so ta zama kamanta. Sun ce musu, to kafin ku zama kamantan, ku bincika irin haƙurin da ta yi ta gina irin wannan rayuwar na tsakaninta ita da mijinta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
In kin ga mace a social media tana magana, kin san irin ilimin da ta fita ta nema har ta kai level ɗin da take? In kin ga mace business ɗinta na ci gaba, kin san wahalar da ta sha ta yadda ta fara har ta kai ga iwar haka? So kar ka kwaikwayi mutum. In har kuma za ka yi, to akwai mentorship. In har ka ga mace tana yin abin kirki, kina son ki kwaikwaye ta, to ki zuba ido ga yadda take yin abin. Kin gane? Amma in a kullum zaka ce zaka yi comparing kanka da wani, to kana cikin wahala.
Sosai.
Don kowa ni'imar da Allah ya mishi daban ne. Kuma akwai saying inda ya ce comparison is the thief of happiness.
Haka ne.
Saboda me yasa? Kullum kina ganin wata tana da, ke baki da, sai ya sa ki manta ni'imomin da Allah ya miki.
Haka ne, sai ya bacar da ke ma gabaki ɗaya.
Yawwa, kuma ke kina da ga naki ni'imomin, wata tana hange ki, tana so ta sami irin naki ni'imomin. So kin ga kwaikwayo ma masifa ne.
Sosai.
Yadda na ce tunaninmu nan yake jawo yadda muke feeling, dole mu kula da abubuwan da muke sawa a cikin kwakwalwarmu. Abin da kake kallo a social media ma, don wata sa'in ba za ka sani ba, subconsciously ma za ka yi wani abu. So Ba tare da ka sani ba.
ba tare da ka sani ba.
So shi ma wannan is very important ka gane. Duk abin da kika san zai daga miki hankali, kar ki kalla. So mace sai ta yi ƙoƙarin, na ɗaya, ka gane darajarka, sanin Ubangiji da dalilin da yasa kake da Allah ya halicce mu, da kuma ka gode wa ni'imomin da Allah ya maka. Ko yaya ne, in ka bincika za ka samu.
Haka ne.
In damuwa ta yi yawa, wata sa'in baka ganin ni'ima, amma in kai wa kanka magana, za ka iya rarrashin kanka da kanka, ka ba kanka haƙuri, ka yi wa kanka magana, sai ki ga kin nemo ni'imomin, kin gansu kuma kin ji daɗi a ranki.
Tabbas. Muna fata kuma muna roƙon Allah ya sa mu gan wa'annan ni'ima kuma mu kasance masu haƙuri da kuma juriya a koda yaushe.
Amin. Amin ya Allah.
To za mu ji ga tambayar mu na gaba, shin wani illa ne wato wannan lafiyar ƙwaƙwalwa yake da shi ga mu mata?
Zai saka cikin damuwa sosai. Kin ga ka kasa bacci, wani ya kasa cin abinci, wata kuma ta yi ta baccin yayi yawa, wata kuma ta yi ta cin abinci yayi yawa. Ka kasa kula da kanka, ka kasa kula da 'ya'yanka, ka kasa kula da responsibilities ɗinka, rayuwarka ta kasa ma'ana. Sai kiga kin tashi gashi a ranki kina so ki yi abu, kin kasa, kawai sai ki ji ba za ki iya komai ba, ya sa ka zama very unproductive. Wani ya yi ta kuka, wani kuma dariya, wani ya kasa zama waje ɗaya. Za ki ganta yau ita ce nan, gobe ita ce can, jibi ita ce can, duk tana ƙoƙari, amma duk ba anything productive da take yi, kawai yawon take. Kin gane? Baya ma'ana ayyukan ma da take yin. So yana hargitsa maka rayuwa sosai in baka gane ba. Amma idan ka gane kanka, ka gane me kake so ka achieving a rayuwa, ka kuma gane yadda za ka yi managing damuwowin nan. Kin ga dai na gaya muku ma'anar ita lafiyar ƙwaƙwalwa shine ka fara sanin kanka, self awareness.
Tabbas.
Na biyu, ka zama resilient, ka iya managing kanka, ka kula da damuwowin rayuwa wanda kowane ne kai sai ya zo maka, don ita rayuwa kullum haka take.
Haka ne.
Akwai challenges, akwai stresses na rayuwa, to ka iya managing wannan. Na uku, ya zamanto aikinka mai ma'ana ne, you're productive. Sai kuma na huɗu, ka ƙara value a community ɗinka. So in aka ce community, kin ga ai an fara daga gidanka.
Ƙwarai da gaske.
In baki da aure, akwai iyayenki da ƙannenki da makwabta da abokan arziki.
Haka ne.
In kina da aure, akwai miji, akwai 'ya'ya da iyayen ma da duk sauran da muka lissafa. So duk waɗannan guda hudun, sai ki zauna ki nazari akan kowace area na rayuwarki a guda hudun nan. Ta yaya zan ringa gane ni wace ce? Ki ringa tambayan kanki. Ita tambaya tana provoking tunani, tunda ai kin ga daga tunaninmu muke feeling abu.
Haka ne.
Yawwa, so wata sa'in ko damuwa kika shiga, to me yasa nake jin haka? Amma me yake kawo wannan damuwar? Amma sai fa ka yi tunani kuma da hikima da zurfin tunani.
Haka ne.
Kuma the number one thing is, in ka zo kana irin wannan tunanin, ya zamanto ba blaming wani kake ba, kana ɗaukar responsibility ne. Saboda menene? Ba za ki iya canja kowa ba sai kanki.
Haka ne.
Ba miji, ba ɗan ciki, ko ɗan cikinki da kika haifa.
Sai ki kasa da shi.
Saboda shi ma yana da irin nashi tunanin.
Haka ne.
Kuma ba ka iya shiga kwakwalwar shi ka canja ba. Za ka iya influencing, ka ɗan yi guiding, amma ba ka iya canja kowa ba. So in abu ya faru, sai ki fara tambayan kanki, me zan iya yi a wannan lokacin da zai taimaka min akan abin nan? Kin ga yawanci in ya faru, blaming wasu muke. A'a, ai laifin wane ne, laifin wane ne.
Wane ne.
To idan ka ba mutum laifi, ka ɗauki komai ka tattara a hannun shi, kana jira shi ya taking action, ya taking responsibility. Kin Kin gane? Yawwa, amma idan ka zauna kai nazari, ni tambayar da nake yi wa kaina a yanzu hakan, me zan iya yi that is pleasing to Allah? Is a very powerful question. Ita tambaya tana provoking tunani. So me zan iya yi da zai taimake ni a yanzu haka? Su meye hanyoyin? So da yawa kana cikin damuwa sai baka ganin akwai mafita. So zaka iya tunanin su meye hanyoyin da zan iya nemo mafita. Another thing is, in nayi tunanin, ko kwakwalwata ba ta yi tunanin mafitar ba, saboda ni baiwar Allah ce kuma tunanina is limited, ai Allah shi alwasi'u ne.
Ƙwarai da gaske.
He's all encompassing, ba za ka iya limiting ba. Saboda haka in ni kwakwalwata a lokacin ba ta wannan tunanin, ai ina da Ubangiji. Wa kake da ya fi shi? Waye yake da sauƙin reaching cikin baccinki, cikin kwanciya, cikin tunani? Za ki roƙe shi, kuma ya gaya mana zai ansa mana. To a lokacin in kika yi tunanin ba kya ganin mafita, sai ki rarrashi kanki, ki gane akan cewa Allah zai baki wannan hikimar a hankali. Ba dole sai a lokacin kin gano mafitar ba. Amma a hankali Allah zai baki wannan hikimar har ki samu mafitarki.
Zan za mu je a gurguje dai, mu je ga tambayar mu na gaba domin lokaci baya nan tare da mu. To za mu so ki dan faɗa mana wato muhimmancin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman ma ga mu mata.
To muhimmancin shi shine rayuwarki za ta canja. Za ki samu kwanciyar hankali a rayuwarki. Responsibilities ɗinki da Allah ya ɗora miki, in kika kula da kwakwalwarki, za ki iya taimakawa ki kula da wannan nauyin cikin kwanciyar hankali kuma in the best of ways. Saboda me yasa? Idan baki da kwanciyar hankali da lafiyar ƙwaƙwalwa, tarbiyyar 'ya'yanki ma za ta gurɓanta. Kuma wannan tarbiyyar 'ya'yan tana gurɓanta, 'ya'yan nan suna girma, suna ƙara shiga al'umma, suna ƙara ɓata al'umma.
Suna gurɓata al'umma.
Suna gurɓata al'umman ma. So a koyaushe ita mace ya kamata ta gane akan cewa akwai daraja a tattare da ita. Saboda ita mace ita take gyara gidanta. Za ta gyara gidanta, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Of course su ma mazan, don wannan dai program ɗin mata ne, su ma mazan suna da nasu nauyin. Amma ko yaya in namiji yayi nashi ƙoƙarin, idan macen is not present, ba ta da lafiyar, ba za ta iya ba. Kuma su lokutan da suke tsayawa da 'ya'yan namu ya fi yawa.
Haka ne.
Number one responsibility ɗin mace a musulunci shine kula da 'ya'yanta. Ya biyo bayan su sana'a da ayyukan da muke yi. Ba a ce kar mu yi aiki ba, za mu yi, amma while muna yi mu tuna akan cewa nauyinmu na farko shine nurturing family ɗinmu. Haka Allah ya ɗora mana. Shi kuma namiji ya providing. A cikin hikimar Ubangiji haka yake. So a koyaushe idan kina so ki yi wannan, sai kin kula da lafiyarki. Sai gida ya yi kyau tukunna za a tada 'ya'yan su samu tarbiyya mai kyau har su fita su taimaki al'umma. Saboda haka yana da bala'in muhimmanci mace ta kula da lafiyar kanta. Mu supporting junanmu, mu tashi mu nemi ilimi. In mun koya kuma, a cikin hakkin ilimi shine ka koyar. Mu nemi ilimi, in mun nema mu duba yadda za mu yi ilimin nan ya ƙara wannan a rayuwarmu. Don so da yawa muna zuwa mu koyi ilimin Ba ma amfani da shi.
ma ba amfani.
To shi kuma ilimi bautar Allah ce. Kuma ilimin da ka sani, sani ba shi bane ilimi.
Yin amfani.
Amfani da shi ne shine arzikin ilimi. Saboda haka ita mace yana da mahimmanci ta ringa karance-karance. Akwai yanzu programs ɗin mata da yawa da muke yi, amma sai kiga bai dame su ba, ba sa so su zo. Wai sai a ce ka sa kuɗi da yawa. A'a, ba za wannan turanci ne. Wasu su ce turancin su Bilkisu in kina magana. Kuma ba turanci bane, duk ilimin nan akan abin da Allah ya faɗa yawanci ma kake yi. Dan ko shi baturen ilimin duk Da Allah ya koyar mana ne, abin da addinin mu ya koyar mana. So akwai, amma sai ki ga mace ta kasa biya ta je ta nemi ilimin, amma za ta yi makeup da za ta wanke bayan awa 3, 4. Ban ce kar a yi makeup ba, kowa da abin da yake so a rayuwa. Dan ban na yi, ban ce kar a yi ba, amma ka gane me priorities ɗinka a rayuwa ma yana da amfani.
Tabbas.
Mun riga mun yi attaching kwanciyar hankalinmu da farin cikinmu to yin kwalliya, mu sa videos a social media. Kana gamawa kuma ya tafi. Saboda me yasa? Dukkan da kika yi na ɗan lokaci kaɗan ne, amma kwakwalwar nan taki tana tare da ke day in, day out. Saboda haka ya kamata mata su dage da neman ilimin da zai taimake su. Muna yin programs na mata sosai, muna fita muna yin faɗakarwa a anguwoyin wajen gari na mu taimaki mata don su gane kansu, su yi tarbiyyar yara da kyau. So yanzu ilimin ya zo arewa sosai, akwai su, ba babu ba.
Kwarai da gaske.
In ka nema za ka samu. Saboda haka dan Allah ina roƙon mata, ku fito ku nemi ilimi kuma ku yi amfani da shi don mu taimaki al'umma. Ma daina kuka yanzu, kowa ba kuka yake da al'umman ba?
Kwarai da gaske.
To sai mu tambayi kanmu, what can we do? Wani irin abu za mu iya yi da za mu taimaki al'umma a duk inda kake, ko mun rashin iliminka, ko mun rashin arzikinka, ko mun rashin meye ɗinka? Dan sai kiga in kika ce wa mutane haka, ni ban ni da wannan, ban ni da kowane irin rashin opportunity, akwai yanda za ka iya making a difference in kayi niyya.
Kwarai da gaske.
Kai ta tambayan kanka, ta ya zan iya?
Tabbas. To mun gode dai. A ƙarshe dai za mu so ki ba wa masu kallon mu, musamman ma mata, shawara game da sanin su wane da kuma wato kama sana'a domin dogaro da kai.
Eh, wala yana da muhimmanci sosai, don da yawan matsalolin da muke samu na marriage counseling akan financial issues ne. Kin ga in aka banda na financial issues, sai kuma na zamantakewa, su ne main issues ɗin aure yanzu. Saboda haka ya kamata mata su gane daga cikin gidanki, yanzu kowa ba tana social media ba? Akwai ilimi da yawa da zaka iya koya kina cikin gidanki akan wayan nan. In kika gane shi, za ki samu hanyar samun kuɗi, ba sai ma kin fita ba. Wata za ta ce miki ya hana ni fita, biki so neman ilimin ba ne. In ka nema za ka samu. Once there is a will, there is a way.
Haka ne.
Saboda haka mu tashi mu nema, mu nemi yadda za mu yi supporting kanmu. Kuma kamar yadda mai gidana sai ce min, wai da in na ce ni kaza, ni ba kaza, sai ce min rayuwar fa ta canja, Bilkisu. Da a shekarun da nake yanzu, babanki ya yi kaza, ya yi kaza, ya samu kaza, aikin da zai yake da a lokacin, yana da gidan gwamnati da motar gwamnati da kaza. Kin gane, akwai a lot of support da. Amma yanzu za ki ga namiji ya fita yana ta fafutuka, amma income ɗin nan abubuwa sun ƙaru. Kin ga da makarantu ma na gwamnati ne, ba tsada, amma yanzu in zaka kai ɗanka ilimi ma sai ka kai shi makarantar private, shi ma tsada gare shi, na gwamnatin ma tsadar ta ƙaru. Rayuwar daɗin ta fi sauƙi, sai mai ta comparing mazan da da na yanzu. To su ma mazan yanzu ɗin akwai abubuwan da mazan daɗin ya zo musu da sauƙi.
Sosai.
Saboda haka mu ma matan sai mu ringa neman yadda za mu yi mu taimaka. Kuma so da yawa za ki ga mace tana samu, amma a'a, ni nawa ne.
Nawa nawa ne, naka kuma namu ne.
So in kin samu, Allah ne ya hore miki, ba laifi dan kin taimaka wa mijinki, kin rufa mishi asiri. Ka jaddada niyyarka ne kawai kai dan Allah. Eh, wani namijin zai taimaka mishin, zai sa ya fita ya je ya ƙara aure. To ya zaka yin Allah ya kaddara? Kaddara Allahu ma ya sha. In muka yi associating abubuwan nan, so da yawa ana associating wa in kika yi mishi, taya shi, kika kawo mishi sauƙi, zai je ya aure. To ko biki kawo mishi sauƙi ba, tunda Allah ya kaddara, akwai wanda ya isa ya hana aure?
Ba wanda ya isa.
To kin ga irin wannan association din yana hana mu yi abin arziki da yawa a rayuwa. Akwai yaushe ka jaddada niyyarka, ka roki Allah ya kare ka daga duk wani sharri, kuma zai kare ka in ka dogara gare shi. Kamar jiya nake ganin wani post an aiko, dan ni gaskiya bana social media sosai. An aiko wai wata ta je ta yi wa wasu masu yin cake asiri a Kano. A one of the pages aka saka. Wai bai yi tasiri akan wasu ba, amma ya yi akan wasu. So a group ɗin ne da aka sa, na manta ma dai me aka ce. Me na ce?
Nace kila askar ɗin wa'ancan ne ya kare su. In ka dogara ga Allah, ai zai kare ka. Kuma sa'in ko kayin, in Allah ya kaddara zai zo maka. Allah ya san dalilin da ya sa abin nan ya zo maka. Kin ga ai zai zo maka still.
Sosai.
Amma kuma da dalili. Duk abin da ya samu dan adam akwai lesson in it. So dan Allah mata, ku tashi ku taimaki kanku, ku taimaki al'umma, ku taimaki 'ya'yanku. Kuma in Allah ya hore maka, ka gan shi as a blessing. Dan ka taimaki mijinka, ka rufa mishi asiri, ba wani abu ba ne. Ya yi taking advantage of you, kan shi ya yi wa. Duk abin da mutum ya yi, khairan wa sharran, kan shi yake yi wa. In muka gane wannan, za mu samu sauƙi da kwanciyar hankalin rayuwa.
Haka ne. To, mun gode sosai sosai. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan da idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
To, insha Allah, ni ma kuma na gode da kuka gayyace ni. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Thank you for having me.
Amin, mun gode.
Yawa.
To, masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa ɗan Tsoho, bakwata mu ta wa Hajiya Bilkisu Muhammad, da kuma mai ɗaukar hoto Big Man Gideon, da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, nake cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗar ku a wani shirin namu na gaba.